Ana zargin cewa kamar gwamna bai yawan zama cikin Damaturu ko kuma cikin jihar Yobe domin ya san matsalolin da al'ummar jihar ke fama da ita.
To wannan ka san abin da nake ta faɗa maka ne, ra'ayi ne na mutane. Wannan ayyukan da nake gaya ma aka yi sa a cikin birnin Damaturu da ma jihar Yobe baki ɗaya, da gwamna yana zaune a cikin Damaturu ba lalle ba ne mu sami kwata-kwatansa. Domin ba komai ba ne kuɗin da federal government take baka zai iya maka, dole sai ka ƙara faɗaɗa neman ka. A gwamna wannan fitan da yake yana zuwa ne ya ƙara nemo ayyuka na ci gaba domin a zuwa yi su a jihar Yobe, kuma alhamdulillah muna gani a ƙasa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Muna tare da Honorable Ismail Bashir daga jihar Yobe da za mu tattauna kan aikace-aikace da gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin jagorancin gwamna Mai Mala Buni na jam'iyyar APC ke gabatarwa. Honorable Bashir, barka da zuwa DW Hausa.
Yawa, barkan ku dai.
Waɗanne aikace-aikace ne za ku bugi ƙirjin cewa a wannan wa'adi na biyu na Mai Mala Buni a matsayin gwamnan jihar Yobe ya cimmawa a halin da ake ciki?
To alhamdulillah, kamar yadda nake faɗa ko kuma na zo zan faɗa shine a jihar Yobe mun samu ci gaba, a ci gaba sosai sosai ba ƙarami ba, saboda jagoranci na gari na mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni, wanda da idan ka zo Damaturu ba lallai ba ne ka yi tunani ma ka ce wannan shine capital city na jihar Yobe, saboda ba su samu wasu ayyuka da ya kamata a ce manya-manyan ayyuka da za su inganta cikin wannan birnin Damaturu ba. Amma alhamdulillahi zuwa mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni ya kawo ayyuka manya-manya na ci gaba a cikin birnin Damaturu da ma jihar Yobe baki ɗaya. Musamman a wannan aiki na flyover wanda kaf Arewa maso gabashin Najeriya babu irinsa, wanda gwamna ya kawo aka cire maƙudan kuɗaɗe kuma ake yin su domin inganta cikin birnin Damaturu da rage cikowan ababen hawa. Gwamna ya ba da kwangilan flyover wanda wasu suke tunanin ma cewa wannan flyover har gwamna ya gama tunaninsa ba za a yi ba, ba za a gama ba. To alhamdulillahi yanzu gashi cikin sati 8 ma'aikata sun yi aiki ma wanda ba a yi tsammani ba, da kuma ayyuka na raya karkara wanda gwamna yake yi. Banda flyover akwai ayyuka da yawa, gina kasuwannin zamani da kuma gina babban tasha na motoci na zamani a cikin birnin Damaturu, da kuma wasu ayyuka da yawa wanda ake yin su yanzu haka ake gudanar da su a cikin Damaturu, wanda in aka gama wannan ayyukan ina mai tabbatar maka da cewa a wanda ya yi shekara da shekaru bai zo Damaturu ba, yanzu in ya zo ba lalle ba ne ya gane cikin cewa ya shigo cikin garin Damaturu.
Amma ya kake ganin yadda ainihin ita gwamnatin take tafi da harkokin matasa?
To alhamdulillah, mai girma gwamna ya ba da gudunmawa sosai a ɓangaren matasa, wanda zan iya bugan ƙirji in faɗa maka cewa a yanzu haka a ƙididdigin da aka yi ƙididdiga, gwamna ya ba wa matasa fiye da 7,000 appointment permanent na gwamnati da kuma political appointment, wannan banda ɓangaren empowerment kenan. A matasa ana damawa da su sosai sosai, don ina zan iya ce maka a Najeriya nan kafin ka samu gwamnati da take da matasa kai tsaye irin ba lallai ba ne ka samu gwamnati kamar mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni. A idan ka duba a baya baya, idan an ce matasa za ka samu daga wanda suka shekara 50, 60 su ake kira da matasa, su ake damawa da su. Amma yanzu za ka samu matashi mai shekara 28, mai shekara 35, mai shekara 30 da su ake damawa a wannan gwamnati. Kuma kwana-kwanan nan gwamna ya ɗauki SA da aka musu ya kai su horarwa ta musamman a Kaduna, an horar da su, wasu an ba su laptop, wasu an ba su wayoyi domin su zo su ci gaba da yaɗa manufofi na mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni. A badda empowerment da gwamna yake akai-akai.
Amma ina zargin da wasu ke yi cewa kamar gwamnati tana ɗaukar wani abu wanda ita take so ta yi ba wanda ainihin al'umma ke so a yi musu ba.
Eh to wannan ai dama ra'ayi ne na mutane, kuma musamman duk wannan batutuwa idan ka ji zaka ji su daga bakin 'yan adawa ne. To dama ɗan adawanka ba za ka taɓa tsammanin zai faɗi abu mai kyau a kanka ba. Amma kowa ya sani ba a taɓa gwamnati da ake yin ta abu yake isa hannun talaka kai tsaye ko yake isa hannun wanda ya kamata kai tsaye kamar gwamnatin Mai Mala ba. Wanda a baya idan za a ɗauki aiki na gwamnati sai dai kwamishinoni da ciyamomi da membobi su zauna su yanke wa za su bawa. Amma a zuwan Mai Mala ne ya ƙirƙiri cewa kowane ward za a ba su mutum kaza, za a ba su su je su zauna. Wa'innan manya wanda ake cewa stakeholders na wannan ward ɗin su tantance su waye suka yi karatu, su waye za a bawa. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne, kuma ana yin abun yana shafan wanda ya kamata su samu kai tsaye.
Ana zargin cewa kamar gwamna bai yawan zama cikin Damaturu ko kuma cikin jihar Yobe domin ya san matsalolin da al'ummar jihar ke fama da ita.
To wannan ka san abin da nake ta faɗa maka ne, ra'ayi ne na mutane. Kuma zan baka wannan kaman goro ne zan baka. A jihar Yobe a kwanakin baya, ko kuma in ce da kafin a samu gwamna kamar Mai Mala Buni, mutane ba su damu ma da gwamna ya shigo gari ya fita ba. Gwamna zai yi satittika da watanni ma baya gari, mutane ba su sani ba. Amma da yake Mai Mala gwamna ne na talakawa, ya janyo talakawa cikin al'amuransa da mutane, komai yake ana sani, har ana iya sanin shigowansa ma da fitansa. Bari da kan maudu'in tambayan da kamun. A mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni, ina baka tabbacin cewa da ya zauna a cikin garin Damaturu yana zaune kamar yadda muke zaune, a za a yi ɗa kwance uwa kwance ne. A mutum ne wayayye wanda ya jima ya shiga harkokin siyasa da jimawa, ya san manyan mutane, ya san abubuwa da yawa. So yana da connection da zai iya zuwa ya nemo wa Yobe abubuwa na ci gaba. Wannan ayyukan da nake gaya ma aka yi sa a cikin birnin Damaturu da ma jihar Yobe baki ɗaya, da gwamna yana zaune a cikin Damaturu ba lallai ba ne mu sami kwata-kwatansa. Domin ba komai ba ne kuɗin da federal government take baka zai iya maka, dole sai ka ƙara faɗaɗa neman ka. A gwamna wannan fitan da yake yana zuwa ne ya ƙara nemo ayyuka na ci gaba domin a zuwa yi su a jihar Yobe, kuma alhamdulillah muna gani a ƙasa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
To amma ina zargin da ake na cewa kamar ma'aikatan jihar Yobe ma suna ta gunagunin cewa kamar babu wata irin walwala da jin daɗi da suke samu daga gwamnatin jiha.
To alhamdulillah, ma'aikatan jihar Yobe suna cikin jin daɗi da walwala, domin a kwana-kwanan nan, ko kuma in ce maka da ɗan jimawa, ma'aikata na state government aka musu ƙarin salary, albashi kenan, daga naira 35,000, wasu 40,000 zuwa 70,000. Yanzu mafi ƙarancin albashi a jihar Yobe shine naira 70,000. Ma'aikatan local government su ma haka, duka an haɗu ana cin moriyarsa. Wanda zan baka tabbaci, yanzu a Najeriya ba kowace jiha ba ne ta yi ƙoƙari ta yi implementing wannan na minimum wage ɗin. To amma mai girma gwamna, saboda ƙaunarsa da ma'aikata, saboda ƙaunarsa da ƙananan ma'aikata da kuma al'ummar jihar Yobe, a yasa aka yi implementing kuma ana cin gajiyarsa yanzu haka.
Amma batun tsaro, wasu na cewa kamar suna zargin cewa kamar gwamnatin jihar Yobe tana ma wannan ɓangaren riƙon sakai na kashi, shi ya sanya ma waɗansu yankuna har yanzu suke fama da balahira.
To shi batun na tsaro batu ne wanda akwai federal government a ciki, kuma akwai abin da jiha za ta iya yi, gwamna akwai abin da zai iya yi, akwai abin da kuma ba zai iya yi ba. Akwai abin da shi ma ɗauka zai yi ya kai wa shugaban ƙasa cewa ga abin da yake faruwa a jiha na, ina so a bi ko kuma ina so a yi abin da ya dace. Amma ina mai baka tabbacin cewa mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni mutum ne mai son zaman lafiya, gwamna ne wanda ya san ya kamata, kuma yana duk wani abin da ya kamata a yi a ɓangaren tsaro, wanda su security force su za su tabbatar maka da haka saboda gudunmawa da yake badawa ɓangaren tsaro.
To amma wasu na magana cewa kamar ɓangaren lafiya ma ba lallai ba ne ba, suna ganin cewa kamar an yi watsi da shi.
To alhamdulillah, ɓangaren lafiya zan maka wannan alfahari cewa a mai girma gwamna a cikin ward da muke da su a faɗin jihar Yobe 178, mai girma gwamna ya yi primary health care, ɓangaren lafiya matakin farko. A daman ya ɗau alkawari zai yi a wannan ward gaba ɗaya 178. Yanzu so far an yi a kusan ward 140 da wani abu, wanda suka rage a kammala su kaɗan ne. A kuma ɓangaren lafiya, mai girma gwamna kullum yana cikin ɗaukan malamai na kiwon lafiya, domin ba zai yiwu ka inganta gurin asibiti kuma ba malaman kiwon lafiyan ba, ba ma'aikata ba. Haka zalika ba za ka ɗauki ma'aikatan kiwon lafiyan kuma ba asibiti kuma ba environment, wuri ingantacce da kayan aikin da za a yi aiki domin a kula da al'umma ba. So mai girma gwamna yana ƙoƙari sosai ɓangaren lafiya, duk wani abun da ya shafi ma'aikatan kiwon lafiya yana ƙoƙari wajen saisaita musu albashinsu da ƙara musu albashi. An ka lura, ma'aikatan lafiya a jihar Yobe salarin su ma ya bambanta da na kowa domin kula da mai girma gwamna ya a ɓangaren lafiya. Abin da zan iya ce maka kenan.
Kawai wasu na zargin cewa kuma yaran 'yan siyasa ko kuma da ake turawa kafafen yaɗa labarai, kuma ɗin ba daɗi kuke ji ba. Ana zargin cewa kamar dai kawai wani abu ne ake ɗan goga muku, kamar man shanu ake goga muku a baki, sai ku hito kafafen yaɗa labarai ku ta neman ku zuzuta ayyukan gwamnatin.
To alhamdulillah, mu 'yan siyasa ne, ko kuma in ce wanda yaran 'yan siyasa ne kamar yadda ka faɗa, wanda yanzu muna mataki na koyon siyasa ne. Kuma a siyasa da muke so mu koya ba siyasa ce irin ta jagaliya ba, tsaftaccen siyasa ne wanda muke yi yanzu haka. Shi yasa ba za mu yi Yanzu duk maganganun da na faɗa maka nan abu ne wanda kowane ɗan jihar Yobe ka tambaye shi zai baka tabbaci akan wannan magana. Ba magana ne da zan zo nan in yi sa kuma a je gefe a ga abun ba haka ba ne.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Yobe?
To, sakona da al'ummar jihar Yobe da mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni shine mu matasan jihar Yobe muna tare da gwamna 100% saboda abubuwa da ya ma matasa, kuma muna tabbatar masa da cewa daga Buni sai abun da Buni ya ce. Idan ya gama gwamnatinsa, duk wanda ya kama hannunsa ya kawo ya ce a yi su shi za mu yi mun masa wannan alƙawarin, saboda kar ya damu da duk wasu wanda suke fitowa suna daga Buni sai wani, daga Buni sai wani. Mu matasan jihar Yobe masu biyayya ne, kuma muna tabbatar wa gwamna cewa sai abin da ya ce shi za mu yi, saboda mu saka masa, mu rama alkhairi da alkhairi. Abin da ya ma matasan jihar Yobe ba za mu bar shi tafi a haka banza ba. Muna mai tabbatar wa gwamna cewa a ƙarƙashin jagoranci na yanzu haka ina shirye-shirye, nan ba da jimawa ba zan jagoranci walk out ko kuma in ce tattaki a cikin garin birnin Damaturu, da duk wani wanda yake da mukamin gwamnati wanda gwamna ya ba su, da duk wani matashi mai kishin jihar Yobe za su zo mu yi wannan tattaki domin mu tabbatar mai girma gwamna cewa sai fa abin da ya ce, daga Buni sai abin da ya ce. Saboda haka duk wani wanda ba mu gansa ba yana tabbatar mana cewa kenan baya tare da mai girma gwamna.
DW Hausa, Hausa, Hausa.